Saboda haka wanda bai rajista ba ya je ya rajista, kuma wanda zai iya rajista in ne ya ƙi rajista, in ɓarna ta zo za a rubuta da shi ya taimaka a ɓarna. Domin an ce tarkul fi'lu fi'lun. Mu yi mulkin adalci, amma mu ce ba za mu yi ba. Kuma wannan karon muna tsoro, domin da yawa ba su yi sabon ƙuri'a ba. Tuntuni 'yan Sardauna Foundation sun same ni, 'yan Arewa Consultative Forum sun same ni, sun zaɓe ni, sun same ni, sun ce kai, akwai haɗari da ke faruwa a Arewa. Gashi masu yin sabon katin zaɓe ba su kai yawan ma wanda suke yi a kudu ba.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, alhamdulillah, na ji karatun Dr. Gumi da ke yawo akan maganar rajistan zaɓe da kuma fitowa a yi zaɓe. To haka la Allah magana ne da ake gina shi tun daga farkon sa har ƙarshen sa, ba magana ba ne akan ilimi aka gina shi. Na ce magana ne akan ilimi, ai magana ne akan ayoyin Allah subhanahu wataala da hadisai ingantattu na manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda magabata suka fahimce shi. To wannan shine magana da za a yi mashi na ilimi. Amma gaba ɗayansa tun daga farko har ƙarshe babu ilimi a cikin maganar nan nasa, babu ko kaɗan. To kuma shi malami in ya fito zai nasiha, yana gina maganarsa ne akan ayoyin Allah subhanahu wataala da hadisai ingantattu na manzo sallallahu, kamar yadda magabatan farko, magabata suka fahimce shi, ai musulman farko suka fahimci wannan abin, haka zai kawo maka shi. Duk mutumin da bai kama ayoyi ba ko hadisai, to ra'ayi zai karantar da kai, ra'ayin shi ne zai karantar da kai. Cikin abin da shi doctor ke faɗi, sai ke cewa duk wanda bai yi rajista ba, in barna ta zo za a rubuta masa. Kun ji ka'idan nasa. Duk wanda maganar nasa kai, duk wanda bai barna ba, duk wanda bai rajista ba, ai rajistan zaɓe, in barna ta zo, ai baka yi rajista ba sai gwamnati ta hau. To dan baka rajista ba, gwamnatin ta hau, duk barnar da gwamnatin nan suka yi za a rubuta maka. In ji wannan maganar Dr. Gumi kenan. Sai mu ce to wanda bai rajista ba kenan kai doctor, wanda ya rajista kuma fa aka ja kai barna, wa fi cancanta a rubuta masa? Wannan a naka ka'idan sai mu ce wannan kuma yi wanne ya fi cancanta, wa fi cancanta a rubuta masa? Wannan ko hankali ba zai kama ba, hankali ba zai kama ba. Wala taziru waziratan wizra ukhra, Allah bai kama wani da laifin wani, Allah bai kama laifin wani da laifin wani. Yanzu sai kawo maganan cewa mene? Tarku fi'il fi'il, tarku fi'il fi'il. Da bayan ya gama cewa za a kawo, sai ce tarku fi'il fi'il. Me tarku fi'il fi'il? Ai barin aiki aiki ne. To ni abin da sama ne sai cewa tarku fi'il min al af'al, ba tarku fi'il min fi'il ba ne, tarku fi'il min al af'al, barin aiki yana cikin ayyuka. Malaman usul suna kawo shi, kuma suna da shi kanshi har saɓani ma aka yi. Almuhim, yani ka'ida ne wajen malaman usul. Me suke nufi barin aiki? Kamar mutumin da ya aikata ne yana cikin aiki. Sai shi malam ya kawo maganan jariri. Jariri ne ka gan shi zai kaga jariri zai fada cikin rijiya, sai baka taimaka ka kamo hannun shi ba kai ya fada, to kamar ka aikata ne. Rashin taimakawa nan ka kama shi, to kamar ka aikata ne. To abin da shi doctor bai bambance ba, akwai abin da aikata shi wajibi ne, akwai da abin da kuma barin shi wajibi ne, ai aikata shi haramun ne. Akwai bambanci, ka aikata ko kuma ka kame. To shi abin da wajibi ne mutum ya kame za a rubuta masa. Akwai abin da kuma haramun ne aikata shi mutum ya kame, to in ya kame dan Allah ne shi ma yana da lada. Shi yasa suke cewa tarku min al asbab, tarku min al asbab, bari yana cikin sababi, ai sababin tsoron Allah, sababin kuma samun alheri. Yasa wasu da ce cewa innaka lan tada'a shay'in lillah, ai kai baka barin wani abu dan Allah, illa badalaka Allahu bihi, sai Allah subhanahu wa ta'ala canza maka shi ma huwa khairul laka minhu, abin da ya fi shi alheri. Ai duk sanda ka bar abu dan Allah, bari ne, sai ake kuma za a canza maka da alheri. Ashe tarku da ake magana, tarku akan mene? Malaman usul sun kawo shi akan aikin Manzo sallam, wannan tarku fi'il min al af'al din. To wannan shine. Sai ya ƙara cewa ka ki fitowa aka kada mu, to ka taimaka, duk musifin da su ta zo sai Allah ya rubuta a wuyanka. To ka gani tun da ya jingina ma Allah aiki, to ya kama dalili akai. Ya ce duk mutumin da ya ƙi fitowa aka kada su, su suwa ba mu sani ba, nan gaba za mu san kowa yake nufi, waye su din aka kada su, sai a rubuta ma duk mutumin da suka zo sai a rubuta ma. Sai to kaman ka'idan ta wuce ne, magana ta wuce na baya. To duk mutumin da ya fito ya yi zaɓe aka kafa gwamnati, duk abin da ya faru, duk musifin da suka zo sai a rubuta a wuyansa. A ka'idan Gumi kenan, a ka'idan wannan doctor ɗin kenan, mu ba mu san wannan ka'idan ba. Allah bai kama wanda laifin wani, mu abin da muka sani kenan. To sai kai participating, a shi ba kai participating ba a nashi kenan. Sai muka ce to ai mun babu aula, wanda ya participating shi ya kamata a rubuta mama, wanda ya zo ya zaɓe aka je aka gwamnati, to shi za a rubuta ma. A wannan ka'idan Dr. Gumi kenan. Wannan hankali ba zai kama ma ba, hankali ba zai kama ba. To da yake maganan aka kada su, to su wa yake nufi anan?
Sai ya ci gaba da cewa ai 'yan Sardauna Foundation da kuma ACF, ai Arewa Consultative Forum, sun kawo masa ziyara. To kun ga ya fito muku. Ya yake cewa ai mutanen Zamfara, Kaduna da sauran jihohi da ambata na Arewa, ai akwai hatsari, ba su sun yi zaɓe ba, su sun yi rajista ba. To kaga ashe da yake cewa a kada mu, a Arewa yake nufi, Arewa yake nufi. To yanzu abin da mu ce masa, yanzu Arewa da kake kira a kai akwai kafirai a ciki. Kai fa ka sa riga musulunci ne, kuma riga musulunci in ka sa shi, me zaka kira akai? Zaka kira akan tauhidi, ya kira akan musulunci. Ka hau kujera na musulunci, zaka kira zuwa ga musulunci. To me aka san ka, me za a ji kana kira zuwa ga musulunci ba zuwa ga mene? Arewa. Dan in ka kira zuwa ga Arewa, sai mu ce to Arewan akwai Gideon daga Kaduna State, akwai wani Jacob, akwai Yohana daga Taraba, daga Plateau. To sun fi soyu maka ne, sun fi soyuwa maka akan yani musulman da ke su Muhammad Mahmud Abdullatif yani Abdulkadir da suke Lagos, suke Ondo, suke sauran jihohi da ke kudancin Najeriya, sun fi soyu maka ne akan su. Abin da muka sani, mun fi son ƴan uwanmu da ke kudu, mun fi son su akan kafiran da ke yani arewa. Dan da'awan musulunci ba da'awan kabila ba ne. Yasa musu nake cewa ma bala da'awar jahiliya, menene wannan da'awar jahiliya? Da uha ka batta, fa innaha muntanatun, ita abin kyama ne, bai ciki da'awan musulunci. Da'awan musulunci ne, ba da'awan kabila, baya ciki, da'awan kabila bai ciki. To wannan shi nake kira a kai. Za ka ga wato wani sa'in wasu lafuzan da wasu malamai wanda democracy aƙida ne a wajensu, wallahi 'yan siyasan ba sa yi, 'yan siyasan ba sa yi ko kaɗan. Za ka ɗan siyasa na cewa politics is just a game. Yau yana wannan party ɗin APC bata ci ba, ko ba za a bashi ticket ba, zai koma PDP, dan kawai ya san cewa abin da kawai a yi shi ne a tafi. Amma wani lafazin da malaman democracy nan suke yi, yan democracy aqida, to wallahi yana da hatsari. Wallahi yan siyasa ba sa yin shi. Wani dan siyasa ya ce ma akwai yan yahoo yahoo. In ya ce yahoo yahoo a siyasa, me yake nufi? Mutane ne za su zo wajen ka su ce ma ai za su yi ma campaign. Ya ce in ka bibiya ko register ba su da shi, amma su ce za su yi ma campaign, za su ci kuɗin ka. Dan siyasa yana magana dariya, ya ce yan yahoo yahoo kenan. Bai ce musu suna barna ba, bai ce musu suna an rubuta musu a wuyansu ba. A haka malami ya hau, wanda shi aqida ne democracy a wajen shi, yana ce musu an rubuta musu, Allah ya rubuta musu zunubi. Wannan kuskure ne babba, wannan kuskure ne babba. Wannan magana ya shiga ba ɗaya ba ilimi a ciki. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Wannan malamai abin da aka san shi, aka san malamai sai suwa kira ga tauhidi, su karanta da mutane tauhidi, ya za su bauta ma Allah subhanahu wataala, su ba Allah hakkin sai haƙuri. Allah subhanahu wataala mai taqillahi ja'alahu makhraja, duk wanda ya tsora Allah zai fita shi, zai ba shi mafita. Ma'ana suka ce Allah bai ce the way out ai al makhraja, sai ce makhraja, sai sake shi akan mene? Na kira. Allah ya samu dace. Mu sani cikin abin da ke rusa al'umma, cikin abin da ke rusa al'umma akwai unqualified doctor, doctor da bai yani likita da bai san aikinsa sosai ba, da kuma jahilin malami. Shi unqualified doctor da bai yani da bai kware ba zai bata ma lafiyan jikinka, shi kuma malami zai bata ma addininka, zai bata ma lahiranka. To Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo azurta mu da mutane da suka fahimci addinin nan, za su kanta da mutane addini yanda ya kamata. Dan mun suna ce al ulama warathatul anbiya, su malamai magada annabawa ne. Mun za su kanta mutane tauhidi, dan aikin annabawa kenan, su kanta mutane tauhidi, su kanta mutane su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, ba shi kantar da su da abin duniya ba. Allah ya samu dace.